Jefar da haƙoƙin da Allah ya ɗora maka ko ita haƙƙin da Allah ya ɗora maka. Da yawa daga cikin mata suna kuka akan mijinsu yana da shi amma bai ba su ba. Allah kuma ya ɗora maka. Da yawa daga cikin maza suna kuka akan matansu ba sa musu biyayya. Allah kuma ya ɗora musu su yi biyayya. Don haka ke mace, babban haƙƙinki da ya fi kowanne sama da kowane haƙƙi shine biyayya da sallama wa mijinki. To kuma alhamdulillah, a ɗabi'a ta mace, a ɗabi'a ma dama an yi mace a ɗabi'ar ta yi biyayya ne. Idan ka ga mace ta zo ba ta maka biyayya, akwai ta matsala, ka samu ka gano matsalar. Amma a ɗabi'ar mace dama ita ba a yi ta akan wai don a bi ta ba, an yi ta ne don ta bi. Kuma za ka ga mace ta fi jin daɗi ta zama ita mai bi ce sama da a ce ita binta ake yi. Abubuwa sukan saurin rikicewa mace idan miji ya mutu ya barta, ta zama binta ake sai abin da ta ce. Abubuwa sukan rikicewa mace idan miji ya barta. Idan yanzu da mace za ta zo a tambayi wani abu, sai ce ku je wajen hajiya, a je a tambaye ta. Za ga abubuwan sukan ba haka take so ba. Ta fi so a ce Alhaji sai abin da ya ce, malam sai abin da ya ce. Ita nata in dai zai zama daidai da nasa, ita dai tana so a riƙa shawari da ita, amma zartarwa ya zama shi zai zartar. To duk mace da ta saba wannan, ta saba da fitira. Don haka kar mace ta yarda ta hau kujerar namiji, kujerar cewa ita ce za ta yi umarni. A'a, ita sai dai a bata umarni ta bi. Kai kuma babban haƙƙinka da ya fi kowanne shine ka riƙe girmanka, ka bayar idan an ce ka bayar. Ka bayar da ilimi, ka bayar da tarbiya, ka bayar da kuɗi, ka ba duk abin da ka san da cewa ana nema a wurinka kuma kai ne kaɗai za ka bayar, to kar a rasa, kar a rasa a wurinka. Idan aka nemi abin da a wurinka kaɗai Allah ya ce a nema, liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, askinuhunna min haythu sakantum wa ashiruhunna bil ma'ruf, nisa'ukum harthul lakum. Duk haƙƙin da ka san da cewa naka ne, to kar ka yadda ka sake. Wannan yana cikin abin da yake rusa aure da wuri. Idan mace ta san a wurinka aka ce ta nemi abu kaza kuma ta nema ta rasa, ina za ta nema? Ke kuma mace, abin da ya fi komi a wurinki shine abin nan da Allah ya faɗa, fasalihat, shine ta zama qanitat. Kawai ki yi biyayya. Ba abin da za ki yi wa namiji ki burge shi a duniya sama da ki masa biyayya. Duk yawan sallaki, duk yawan ibadarki, idan dai zai ce ki yi ba za ki yi ba, to ba za ki taɓa burge shi da komi ba. Kuma wannan shine abin da ba kya buƙatar sai kin yi nafilar dare ki roki Allah ya sa mijin ya zama wane ne, ki ce ayi wa'azi ki danna masa. Duk wannan ba za su kai komi ba muhimmanci sama da kawai idan ya ce ki yi ki yi, idan ya ce ki bari ki bari. Idan kin san yana son kaza ki yi, idan kin san baya so ki bari, shikenan. Da wannan ne na Aisha ta ji daɗin zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ai ba kawai saboda ita sunanta Aisha bintu Abubakar ta samu wannan matsayin a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, ta iya zama da shi ne. Tarbiyyar gidansu abin da ta gani kenan wurin mahaifiyarta Ummu Ruman da babanta, sai ta zo tana ɗabbaka irinsa a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zama duk abin da manzon Allah ransa zai ɓaci, to ita kuma ba za ta taɓa kwana da farin ciki ba. Ta yi ɗan laifi wanda bai kai wane ne ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ga ransa ya ɓaci, ta ce tubtu ilallahi wa rasulihi, na tuba ga Allah, na tuba da manzon, me na yi? Haka take yi. In dai ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ransa zai ɓaci, to za ta kiyaye. Idan kuma ta san Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son abu kaza, to za ta gama iya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son tsafta, za ta yi ƙoƙari ta yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son gyaran jiki, za ta yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo ya zo ya same ta, ta sai warwaro, ta sai abun wane ne. Ya ce mata daga ina kuma na Aisha? Ta ce ishtaraituhu atazayyanu bihi lak, na saya ne saboda maka ado da shi. Duk abin da ta samu kawai ta burge Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya murmushi. Wannan shine daɗin zaman. Baka ki binciki me mijinki yake so ki yi, kai kuma ka binciki menene abin da matarka take nema wanda Allah ya ce ka bayar, ka bayar. Wannan shi yake ɗore aure.